Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi na san tunda ni da mazaje yayi auren nan. Wallahi na san ba za ta wata wasu ta kashe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi su zure ya tsakanin mu zan ce ba. Wallahi ba za mu yi mata ba. Ya ta kashe mana mota. Wallahi ya yi da ta kashe ta. Babu wanda zai je ba ita ba kalli hannunta.
Surayya. Waye yau kuma mu iya wannan kisan gilla?
Wallahi ban san komai a kai ba, ni ma haka na shigo na same ta, wallahi ba abin da na sani a kai.
Ko minti 10 ban yi da fita daga gidan nan ba, kuma lafiya kalau na ran umman. Sannan in dawo ki raina mana hankali ki ce wannan jinin waye a hannunki?
Nabil, wallahi da na shiga haka na same ta. Allah ba ni bace, ban san me ya kashe ta ba wallahi.
Bari mijin ke zo sai ki gaya mar baki ki kashe ta. Hello Abdulmalik. Lafiya amma ba lau ba. Matarka ce Surayya ta shigo har cikin gida ta kashe umman. Eh, sai ka zo. Ba zan bata ta je ko ina ba.
Wallahi ba ni bace.
Tana cikin ka shiga da kuma. Abin da zaki.
Wallahi ba ni na kashe umma ba.
Ki ga baki so ka kashe ki kuma sai an kashe. Tsabar kishi.
Da wannan wuka kika kashe mahaifiyar?
Abdulmalik, wallahi ba ni na kashe ta ba. Ni ma haka na shigo na same ta, a wani dalilin zan sa na kashe umma?
Ke kuke da dalili. Dan na buɗe baki na gaya miki cewa ta ce miki kishiya. Wato shine kika tambayi izini dan ki zo ki aikata wannan abu.
Abdulmalik, kar kai saurin ɗaura wannan zargin a kaina. Domin yin haka shine kuskure mafi da za ka fara aikatawa a rayuwa.
Wani irin kuskure? Ga abu na gani da ido na.
Ba ni ba ce.
Kin bani mamaki, amma ba laifin ki bane. Na yi da na sanin auro ki da ni, na kawo ki cikin mu. Kina tunanin cewa hakan da kika aikata shi zai sa in kasa bin umarnin mahaifiyata? Shi kenan.
Wallahi ba ni na kashe umma ba. Ba ni na kashe ta ba.
Za mu binne ta. In kashe ki yadda ki kashe ta, sannan kuma daga baya in bi umarninta.
Ba mun shirin rasa ka ba. Ka rabu da ita. Na riga na kira 'yan sanda za su zo su tafi da ita. Munafuka kawai.
Kin cuce.
Ai ba ni bace.
Kin raba mu da mahaifiyar.
Yes. Assalamu alaikum salam.
Na ga wata take.
Tana cikin ɗakin.
Waje kai inda take.
Na kada ta kisa. Ina fata babu wanda ya taɓa.
Na taɓa saboda na yi ƙoƙarin amfani da ita. Na kashe ta kamar ta kashe mahaifiyar, amma sai ɗan uwana ya na kuma lokacin da gawa biyu.
Da ka yi babban kuskure kuwa. Ba dai gawa biyu ba, da an zo an tare da gawa uku. Saboda bai kamata ka ɗauki matatto doka a hannunka ba. Yin hakan kuskure ne. Ya yi hankali da ya hana ka. Sergeant! Yes, sir. Come. Arrest this one.
You are under arrest.
Get out! Are you sharing?
Duki!
Are you
Duki! Duki!
Aziza, gana a wajen na jiranki. Sai kin fito.
Me yasa ka zo yanzu? Alhalin ka san yana nan. Bai kamata ka zo yanzu ba, ka sani dai.
Na zo in gaya miki ne Hajiya ta rasu.
Allahu akbar. Yaushe ta rasu?
Yau ɗin nan.
Dama ba ta da lafiya ne?
Lafiyar ta kalau, kashe ta aka.
Kisa? Wa ya kashe ta?
Surayya matar yayana.
To, me haddasa hakan har ta kashe ta?
Wallahi ba wata matsala. Kawai abun bai kai ma na kisa ba, amma ta kashe ta wallahi.
Kai, wai me yasa matan aure ne suna abin da bai kamata ba? Ai wannan jahilci ne.
Wallahi. Haka kawai ba wata matsala kawai ta kashe ta wallahi.
Eh. Ba na hana ki tsaya da wannan gayin ba.
Yanzu nan ya zo, ba ga ko ciki ba mu shiga ba.
Ni ki ga mana magana. Kai kuma idan baka fita daga hanyar yarinyar nan ba, wallahi zan kashe ka.
Haba baiwa Allah. Magana nake miki kina wani shashare. Lafiya kuwa?
Na ji guri na ka zo. Me kake so maka?
Yau na lura kwana 3 kenan ina zuwa gare ki. Ina so ki tsaya ki saurare ni. Amma kin ki saurara ta. Kuma ba tarbar da ya kamata ki mun ba kenan.
Ai kai ne baka biyo ta hanyar da zan fahimce ka ba. Kaga yanzu sauri nake. Me kake so ka faɗa min?
Tun ranar farko da na zo gurin ki, na gaya miki san ki nake, kuma auren ki nake so na yi.
Na sani. Amma soyayya ni ban san komai game da su ba. Ka san dai ni karuwa ce ko? Babu abin da na sani face kuɗi. Za ka iya bani?
In dai wannan ne damuwarki, ki kwantar da hankalinki. Kuɗi kamar kin samu ne. Amma ina so ki ɗan bani lokaci mu samu ɗan wani guri mu keɓe tsakanina da ke mu fahimci juna. Ki fahimce ni in fahimce ki.
Muje.
So ka gaggauta faɗa min abin da ya kawo ka, saboda a wannan lokacin ne kwastomomi na suke zuwa.
Ki kwantar da hankalinki. Duk abubuwan da kwastomominki za su baki a yau, ni na ɗauki nauyi zan baki. Kawai abin da nake buƙata da ke shine ki amince ki bar min ranar yau ta zama ta wuce ni kaɗai.
Ka san kuwa ko nawa nake haɗawa a kowane rana?
Sai kin faɗa.
A wannan ɗakin da ka gani, a kowace rana ina haɗa ₦10,000. Kana tsammanin sana'ar tamu ne ba a samun kuɗi?
₦10,000 kacal?
Za a yi wani mutumi ne yake samun 10,000 a rana da har za ka ce min 10,000 kacal?
A sana'ata nakan samu fiye da haka.
Wace sana'a kake yi?
Nakan ba mutane shawarwari akan harkokin kasuwancinsu, kuma awa ɗaya kacal nakan samu 50,000.
Kawai don ka zauna ka ba mutum shawara sai ya ɗauki ₦50,000 ya baka?
Sukan bani fiye da haka ma.
Amma kai babba ne, da ma ni nake samun kuɗin na ai da na ji daɗi.
Ke ma za ki iya samu idan kika bi hanyar da ya dace. Kin san duk abin da mutum yake so to zai iya samunsa, ko wahala ko jin daɗi.
Haka ne, amma fa kar kai tsammanin dan ka zo wuri na ka bani shawara zan ɗauki ko sisi na baka. Ni ban ma ni da 50,000 ɗin da zan iya baka.
Wallahi kina da abin da ya. Wannan shawarar da na baki ita ne kyauta. Saboda ke ba wacce zaki ban kuɗi ba ce, ni ne ya kamata in baki kuɗi.
To na ji, ina so ka faɗa min abin da ya kawo ka wurina.
Maganar da na fara miki ranar da muka fara haɗuwa da ki, ma'ana ina son ki zan aure ki.
Aure na? Ka ga dai rayuwar da nake ciki. Yanzu a ce a duk matan duniyar nan ka rasa wacce za ka aura sai karuwa?
Wato na ɗaukar wa kaina wani buri na bar wa zuciyata ta zaɓan min wacce nake so na aura. Kuma tun ranar da na ganki, zuciyata ta aminta da ke. Ke ce zaɓina.
Ni ma na daɗe ina so na bar wannan harkar ne aure. Saboda na san ba sana'a ba ce mai kyau, kuma ba hanya ce ta ɓullewa ba. Amma ina jin tsoro.
Tsoro kuma, tsoron me kenan?
Ogana. Akwai na ogana da nake zaman shi. Asali ma shi ya kawo ni garin nan. Kuma idan ya ji muddin ya ji zan yi aure, duk hanyar da zai bi domin ya dakatar da ni zai iya bi.
Waye shi?
Mugu ne fa. Sunan shi Jibo.
Zan iya ganin shi?
Me za ka yi mishi?
Kawai akwai maganar da nake so mu yi tsakanina da shi.
Za ka iya ganin shi, amma sai dai ka je kai kaɗai. Saboda ina jin tsoron shi sosai.
Wannan ba wani abin damuwa ba ne.